Masu yin HTML programming da CSS da JavaScript suna ya kamata a ce ka sami editor da zaka riƙa haɗawa, da zaka riƙa yin editing na HTML, CSS da JavaScript a ciki, ba sai ka ɗauko na wasu ba. To a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku haɗa shi ta hanyar amfani da ChatGPT. Yawwa, bari in yi clicking na wannan searching ɗin, bari in searching na GPT kamar haka. Yadda na searching na GPT, na shiga ciki. Wannan shine ChatGPT na da nake amfani da shi. A cikin wannan ChatGPT zan nuna muku yadda zaka haɗa code editor na HTML.
Siyan data, siyan kati abu ne da kusan kowa yake yi. A cikin wannan bidiyon mun zo ne mu tallata muku wannan application din namu mai suna MonePay. A cikin wannan application din zaka iya siyan data, ka sai kati tare da cable TV subscription, tare kuma da electricity subscription, da kuma zaka iya duba exam pin. Da zarar ka download din wannan application din mai suna MonePay akan Play Store, da zarar ka kammala register a ciki, za a baka account number wanda zaka riƙa yin transaction na kuɗin ka a ciki. Duk abin da zaka siya zaka iya tura kuɗi ciki, ka sai data, ka sai kati, ka je ka sai sauran service service a cikin wannan application din. Kuma sannan data tana da sauƙi, data mu tana da sauƙi a cikin wannan application din namu mai suna MonePay. Zaka sai kati, ka sai data mai sauƙi a kowane layi kake so, to data tana da sauƙi. Ka yi register Play Store, ka je ka yi download din wannan application din, kuma sannan ka yi register a ciki. Kana ga kammala register, za a baka account number wanda zaka iya sako kuɗin ka a ciki kai tsaye, automatic transfer zai shiga cikin wallet ɗinka, sai ka sha bishashar ka na siyan kati da data da dai sauran service service da kake son ka siya. Kar ka manta.
Kuma sannan zaka iya saka masa CSS, kuma sannan da JavaScript. Gashi nan, bari in rubuta masa ya muni creating ɗinta. Ga nan zan rubuta masa create HTML editor in HTML, CSS and JavaScript. Yauwa, kamar haka. Kawai sai in clicking haka, sai mu bi shi. Yauwa, to gashi nan zai muni creating ɗinsa. Yauwa, to gashi nan ya muni creating ɗinta. Zan yi haka, sai in yi selecting text ɗin nan kamar haka. Bayan na yi selecting na text haka, yauwa, sai in yi copy ɗinsa, sai in tafi Unwriter ɗina kamar haka. Bayan na tafi Unwriter ɗina, yauwa, sai in yi deleting na wannan code ɗin da na zartar da a ciki. Zan yi deleting ɗinsa, sa'an nan kuma in mai gurbinsa da wanda na ɗauko yanzu. Yauwa, na yi deleting ɗinsa, sai in maye gurbinsa da wanda na ɗauko yanzu, sai in yi preview. Bari ka gani yadda wannan code editor ɗin take aiki. Ka gani, aƙalla dai ka ga yadda take aiki aƙalla haka. Bari in koma daga can cikin ɗauko wani function ɗin kamar haka. Yauwa, kamar wannan text area ɗin nan haka, zan iya ɗaukar sa, duk da cewa text zan iya ɗaukar dai text area ɗin nan kamar haka, sai in yi copy na text area, sai in ƙara in koma in yi preview. Da zarar na yi preview, sai in zo wannan wajen text ɗin nan, sai in yi pasting ɗinta haka. Sai in taɓa wannan wajen, sai in yi pasting ɗinta haka. Da zarar na yi pasting ɗinta, to a nan wajen zai nuna muni, zai muni run ɗinta kamar haka. In na clicking na run ɗin nan, sai na clicking na run ɗin nan, sannan zai nuna mani. Ka gani, gashi nan. Ka gani, abubuwa da dama in dai har zan rubuta, to sai na clicking na wajen sannan zai rubuta mani. Ka gani, wannan code editor ce wacce zaka iya yin amfani da ita wajen coding na editing ɗinka. Zaka iya tsaya kwantar da hankalinka, ka natsu, ka haɗa ta ta hanyar amfani da wannan ChatGPT. Zaka ba shi umarni ya ƙara maka dukkan wani abu da yake son ya ƙara maka, ya haɗa maka dukkan wani abu da yake so ya haɗa maka, ya ƙara maka dai. Ko iyakaci a ce ka iya turanci ne, ka san abin da zaka rubuta masa, ka san abin da zaka ce ya maka, ka san yadda zaka ka saka shi ya daidaita maka abubuwa da dama, to zai maka abubuwa har wanda baka zata a cikin wannan application ɗin na ChatGPT wanda muke amfani da shi. Ka gani, yanzu haka mun haɗa code editor na HTML, kuma sannan a wannan code editor ɗin za mu iya saka HTML da CSS da JavaScript da PHP, da za mu iya haɗa su a ciki kai tsaye, babu wata damuwa a cikin wannan code ɗin da muka haɗa. Ɗan uwa, mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.
Siyan data, siyan kati abu ne da kusan kowa yake yi. A cikin wannan bidiyon mun zo ne mu tallata muku wannan application din namu mai suna MonePay. A cikin wannan application din zaka iya siyan data, ka sai kati tare da cable TV subscription.
Tare kuma da electricity subscription, da kuma za ka iya duba exam pin. Da zarar ka download ɗin wannan application ɗin mai suna MonePay akan Play Store, da zarar ka kammala register a ciki, za a baka account number wanda za ka riƙa yin transaction na kuɗinka a ciki. Duk abin da za ka siya, za ka iya tura kuɗi ciki, ka sai data, ka sai kati, ka je ka sai sauran service service a cikin wannan application ɗin. Kuma sannan data tana da sauƙi, data mu tana da sauƙi a cikin wannan application ɗin namu mai suna MonePay. Za ka sai kati, ka sai data mai sauƙi, ya kowane layi kake so, to data tana da sauƙi. Ka yi garza Play Store, ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin, kuma sannan ka yi register a ciki. Kana ga kammala register, za a baka account number wanda zaka iya sako kuɗin ka a ciki kai tsaye, automatic transfer zai shiga cikin wallet ɗinka, sai ka sha bishashar ka na siyan kati da data da dai sauran service service da kake son ka siya. Kar ka manta.